His friend Abu Bakr Siddiq say Assalamu alaikum.
السلام عليكم.
يا زايد.
السلام عليكم.
السلام.
كل عام وانت بخير. طيب ان شاء الله.
يلا يا سيد.
قبر الرسول.
اي نعم.
يا شيخ ترى تزاحموا هنا.
لا لا معلش، يلا يا زاير معلش.
يلا يا سيد.
تفضل يا شيخ.
يا سيد.
Behind this.
يلا يا سيد.
الله يتقبل.
امين.
الله يسر امرك.
امين. الله امين.
يبارك فيك. جزاكم الله خير.
الله يحفظك، يجزاك خير، بيض الله وجهك. شكرا يا حبيبي.
حياك.
غبطت يا شيخ، ادعي لي.
الله يسلمك.
امين.
الله يسلمك. الله يسلمك.
I am not a prophet and I will never be a prophet. I just have dreams. I will never be a prophet. Now I know who was the last prophet. Thank you
الله أكبر.
for this truth.
الله أكبر. الله أكبر. تكبير.
الله أكبر.
الله أكبر.
Allahu akbar. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi yana faɗa a cikin jawabin sai yake cewa duk wani hanya da mutum zai bi ya isa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a kulle yake. Hanya ɗaya ne a buɗe yake, shine hanyar musulunci. Ya buga hujja, ya kafa hujja da ayar da yake cikin Kur'ani, a inda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yake cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ya ce duk wanda ya bi wani addini ko ya karɓi wani addini ya yi practicing ɗinsa wanda ba musulunci ba, Allah ta'ala ya ce ba zai karɓi wannan addini ba a ranar lahira, kuma zai waye gari duk wanda ya wani addini ba na musulunci ba zai waye gari yana cikin masu hasara ran kiyama. Allah ta'ala ka tsare mu. Allah ya gama magana da ya ce inna dina inda Allahil islam, lalle addini a wajen Allah gaba ɗaya a duniya, Allah ya ce musulunci. Wannan bawan Allah muna masa fata alkhairi. Wannan fasto da ya musulunta shi da mabiyansa kuma ya je gabatar da aikin hajji a wannan shekara ya zama darasi ga duk duniya. Wannan kuma yake nuna muku cewa alkawarin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ɗauka da kuma alkawarin da Allah ya masa, Allah ya cika. A inda annabi yake cewa duniya ba za ta tashi ba sai musulunci ya tukar bangon gabas, ya tukar bangon yamma. Kuma gashi kafin duniyar ta tashi yanzu za wahala ka je ka sa kafanka a wani guri a duniya wanda ba za ka samu labarin musulunci a wajen ba. Kuma Turawa sun yi bincike, sun kuma kammala duk binciken da za su yi, sun tabbatar da cewa addinin da ya fi kowane addini ci gaba a duniya, samun mabiya da kuma ci kamar wutan daji da yaɗuwa, babu kamar addinin musulunci. Sai dai in kai kana Najeriya, kana cikin wani ƙauye a can kudancin Najeriya ko a arewacin Najeriya, kana addinin Kiristanci, ba watakila ko waya lafiyayya ba ka da ita da za ka yi googling ko ka je ka yi bincike ka gano me ke tafiya, sai kawai in an magana kawai ka zo ka yi comment ka ce ƙarya ne. To kana takura a waje ɗaya, ba inda ka sani sai Jos, ba inda ka sani sai Taraba, ba inda ka sani sai wato ainihin Benue. Baka je duniya ba. Allah da kansa ma ya ce kul siru fil ard, Allah ya ce ku yi tafiya a doron ƙasa, ku yi bincike. To an ji an binciko kuma an tabbatar da haka, ka zo ka ce ƙarya ne. Addinin da ya fi kowane addini ci gaba shine addinin musulunci, kuma addinin da aka fi kuma yaƙa a duk duniya. Duk duniya addinin da ake ƙulla wa makirci, babu addinin da ya kai addinin da ya kai da babu addinin da ake kulla wa makirci kamar addinin musulunci. Kuma kowa ya tabbatar da wannan, kuma kowa yana ganin abin da yake faruwa, wanda inda musulmai ke yin shi da duk duniya za ka yi mamaki. Amma yanzu ku duba, za a tsokali musulmai, a kona alkur'ani, a kashe musulmai, a yi duk abin da za a yi. Hakan baya hana wato ainihin musulunci ya yaɗu a doron ƙasa ko ya yaɗu a duniya baki ɗaya. A wannan matakin nake ganin cewa zan ci gaba da kira. Yanzu wannan fasto ne da ya musulunta da wasu ke karyata ta tabbata, gashi ya je ya yi aikin hajji. Baya kammala aikin hajji ya je ya yi ziyarce-ziyarce. Daga cikin ziyarce-ziyarcen da ya yi akwai ziyartar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine za ku ga yanzu a wannan bidiyon. Gashi nan ya halarci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kuma je ya gabatar da abin da ake gabatarwa Ta wato ainihin sallama da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan bayan haka a bidiyo na gaba za ku ga cewa ya kwanta yana kuka, yana cewa shi ba annabi bane ko ba zai taɓa zama annabi ba. To haka kaga a baya sun yi da'awar annabta da dama. Yau Kiristoci ana musu ƙarya da sunan annabawa. Yanzu fastoci ɗaiɗai ne wanda ba a mawahayi. Za ka ji kalmomi kala-kala, kuma abin mamaki Kiristoci suna yarda, ba evidence ba komai. Wani ya zo kawai ƙato ya ce maka Allah ya masa wahayi ya ce kaza, kuma ka yarda. Duk sun irin wannan da'awar a baya. Shine yasa yanzu yake cewa shi wallahi ba annabi bane, kuma wallahi ba zai taba zama annabi ba. Yana kuka, yana takaicin abubuwan da suka yi da'awa a baya. Ko shakka babu irin waɗannan abubuwa muke bukatan a ce fastoci na Najeriya sun yi ta fuskan bincike game da addini, in sun gano gaskiya su zo su bi ta. Ko da yake galibin su suna sane da gaskiyar, amma business ce kawai ake da abubuwan domin a samu abin duniya, a tara kuɗaɗe, a tara motoci, a tara gidaje, a tara kadarori. Amma an san cewa ba wai gaskiya ba ne, kawai ana business ne. Ko nan Abuja ka zo, coci coci da ake amfani da su a nan business ce, kowa na gani za ga business ce ake yi kawai. In banda ma El Rufai da ya zo ya rusau ya rarrage yawan su da sauransu, in ba haka ba coci coci ba za ka yi taku ɗaya biyu za ga coci. Har yanzu gashi nan ka shigo Abuja ka zo ka yi ziyara, babu wani business mai ci kamar coci a Abuja, domin business ake da addini gaya. Saboda haka harka ta abin da ya shafi addini muna kira har yanzu, kuma bishara muke yi zuwa ga wa'inda ba su karɓi musulunci ba baƙa kuma suka ƙi karɓa. Ko shakka babu duk wanda ya wani addini ba da musulunci ba, Annabi da kansa yake fara cikin hadisi ingantacce yake cewa babu wani ba Yahudi ko ba Nasari da zai ji labarin wannan musuluncin ya ƙi imani da ita, ya kunna uwar shegu, face Allah subhanahu wata'ala sai ya kai shi wuta, saboda lokacin yin annabtan Annabi Musa ya wuce, lokacin annabtan Annabi Isa ya wuce, yanzu lokacin annabtan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, da kuma abin da ya shafi sakonnin da Annabi ya bari da kuma wato shiriya da ya bar mutane a kai. Wannan yana daga cikin jawabi da ya kamata mu ƙarawa juna game da wannan wato ainihin tafiya na addinin musulunci. Amma jama'a, kamar yadda kuke ko da yake kullum muke da jawabi, da Allah kar a gajiya da sakonnin da muke bayarwa game da wannan da'awa tamu da muke yi a wannan faɗin ƙasar nan. Kamar yadda mun tallata wani guri da ake so a siya, kuma ana buƙatar naira miliyan 13, muna da buƙatar mutane su taimaka gaya domin a samu abin da za a siya. Mutane dai sun fara ba da gudunmawa, amma wannan ba zai wadace mu a ce an siya wannan gurin ba. Akwai buƙatar mutane su ƙara zage dantse, mutanen da suke da hali. Wani ma mun san akwai yanda yana da hali da shi kaɗai zai iya siyan wannan gurin. Allah ya kawo mana su. Da haka wanda yake buƙatar ƙarin bayani yana iya kallon wannan bidiyo insha Allah.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. ‘Yan uwana masu bibiye da mu a wannan shafi namu na Bin Alqasim, kuma a cikin ƙarƙashin wannan foundation namu na Asadul Islam Da'awa Foundation, kamar yadda kowa ya sani, wannan foundation ne wanda yake ayyuka na alkhairi shekaru da dama, wanda ake taimakon marayu da kuma gajiyayyu da kuma harkar da'awa, kama har da ma waɗanda suka musulunta da sauransu. Wanda ita ce aikin wannan foundation ɗin, kuma kuna ganin aikace-aikacen mu da kuma taimako da muke yi a cikin wannan foundation ɗin, kuma a media, tare da kuɗaɗen waɗanda suke bada gudunmawa. To a gurguje, kamar yadda muka saba, 'yan abubuwa sun taso mana a cikin wannan tafiya tamu na wannan foundation ɗin da kuma harka ta da'awanmu, mukan nemi taimako wajen al'umma da suke bibiyan mu, suke amfana da kuma da'awanmu da karatuttukan mu. To wannan karan ma Allah ta'ala ya jarabce mu da buƙatan taimako ta fuskan neman guri wanda za mu ci gaba da karantar da al'umma, kama daga mata har zuwa yara, da kuma senta ta wannan da'awa, wanda tunda ake da'awan ba ta da senta ta nata na kanta. A ƙarƙashin wannan muke neman taimako saboda wani guri da aka ɗaga za a siyar, gida ne wanda kuma yake kusa da mu, kuma alhamdulillah an same shi a mafi araha, tunda a nan yanki gidaje suna tsada a nan Abuja. Yanzu an samu wannan gida za a sayar da shi naira miliyan 13. A ƙarƙashin wannan foundation ɗin muka ga ya dace a ce mun mallaki wannan gida. To a ƙarƙashin haka muka yanke shawarar mu nemi taimako wajen mabiya, inda Allah zai taimaka a samu mutane guda wato ainihin 13, kowa ya ba da miliyan 1, to za a tamu wannan kuɗin a daidai wannan lokaci. Gudun mu kar kuma a samu wasu su zo su siya wajen, tunda waje ne wanda yake kasuwa, anytime za a iya samun wanda zai iya siyan wajen. To muna da buƙata saboda kasantuwar wato wannan guri za mu mai da shi santa, kuma za mu mai da shi wajajen karatu da sauransu, inda muna da karatu da muke na matasa da kuma mata da sauransu, amma ba mu da wajen karatu. A ƙarƙashin wannan muke neman taimakon bayan Allah, kowa ya taimaka da abin da Allah ya taimake shi da shi na dukiya. In tansurullah yansurkum wa yuthabbitu aqdamakum. Abu na wato ainihin uku kuma, a ƙarƙashin wannan irin wannan matsalar ne in ta taso mukan nemi taimako. A ƙarƙashin sa ne muka nemi taimakon siyan motar da'awa wanda muka bayyana a media, kuma Allah ta'ala ya kawo wanda ya siya motar nan wajen miliyan 4, wanda da ita muke harkokin zuwa karatu. Duk inda za mu je karatu da ita muke. Allah ya saka masa da alkhairi. An samu wasu bayan Allah sun taimaka har aka siya motar nan wajen su biyu zuwa haka zuwa uku, da sauran mutanen da suka ba da gudunmawa. Saboda haka shine wannan karan ma muke ƙara buƙatar taimako game da samun wannan wuri, ba ma so ya kubuce mana. Duk wanda ya ba da kuɗin shi a cikin wannan harka, duk abin da aka yi na aikin alkhairi to zai isa masa hatta a lahira, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abubuwa guda uku baya yankewa idan mutum ya mutu, shine sadakatun jariya, wato sadaka mai gudana, da kuma ilimi da mutum yake yadawa, da kuma abin da ya shafi ɗa da ka bari na gari da yake maka addu'a. Yi ƙoƙari ka samu ɗaya daga cikin ukun nan wanda za su taimake ka bayan mutuwanka. Sannan abu na huɗu, mutane za su iya samu mu a adres ɗinmu da ke wato ainihin nan Kawo, Abuja, wanda adres ɗinmu shine Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke nan Karosa, masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wato Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Masjid, wajen guri kusa da Shema Hotel, duk da an sai da hotel ɗin, amma wajen ana kiransa da Shema. Amma nan za ka iya samun mu, nan ne adireshin mu, wanda duk wanda yake buƙatar neman mu kuma dan ya ga wajen zai iya wato biyo wannan adres ɗin insha Allah. Abu na ƙarshe shine account number da mutane za su iya ba mu wannan gudunmawa a koda yaushe, shine wanda zai iya ba da wannan gudunmawa domin a sayi wannan wuri. Ba ma so ya wuce lokaci ba tare da an mallaki wajen ba, don mun wajen ne ya kubuce mana zai wahala mu samu waje mai arhansa. Da haka account ɗin shine 00, wato account ɗin wannan foundation ɗin namu, organization ce, shine 000 guda uku 9899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank, 0009899393. Sunan bankin, sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Duk wanda yake buƙatan ƙarin bayani zai iya tuntuɓar sakataren mu ta wannan namba domin ya ji ƙarin bayani game da yadda muke buƙata mu siya wannan guri. In ma yana buƙata ya siya mana ne gaba ɗaya, shi zai ɗauki nauyi, ko kuma ka san wanda zai iya ɗaukar nauyi, to zaka iya tuntuɓar sakataren mu ta wannan namba 08066862571. Da haka zaka iya samun shi a koda yaushe insha Allah, 24 hours zaka iya buƙatan ƙarin bayani game da yadda za a siya wannan guri. Dan Allah ku taimaka mu samu mallaki wannan wajen kan wasu su riga mu. Dan Allah ku taimaka da abin da Allah ya baku. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faman minkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara. Yi wa kai ne in ka taimaki addini, domin kuwa idan abin da ka bayar Allah zai ringa renansa har ta girma ta zama gidan aljanna insha Allah ta'ala. Muna da buƙatar jama'a su taimaka fi sabilillah kamar yadda aka saba lokaci bayan lokaci. Idan buƙata ta taso mana, mukan baya ma mabiyan mu wanda suka yarda da abin da muke yi da da'awan mu da abin da muke karantawa da kuma ƙoƙarin da muke wajen wayar da kan mutane game da addini, su ba mu wannan gudunmawa domin mallakan wannan guri, domin mu ci gaba da harkoki na addini cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Wannan shine hoton gidan kamar yadda kuke gani, tare da yadda gidan yake da kuma yadda wajen yake, da kuma gashi za ku iya ganin an saka for sale da kuma namban wayan wa'inda za a tuntuba ga duk wanda yake so ya sayi wajen. Da haka wannan namba da kuka gani an sa for sale, namban masu gidan ne ga duk wanda yake so ya siya. Tunda ba mu siya ba, kun ga ba za su cire for sale din ba. Wannan ba namban ba ne. Namban mu kamar yadda muka faɗa, wanda za a iya tuntuɓar mu namu ta hanyar sakataren mu wanda yake so ya ba mu taimako yadda za mu samu mallaki wannan gida. Duka kuɗin bai wuce miliyan 13 ba, kuma mun san wannan kuɗin a wajen wani wallahi ba komai ba ne, illa kawai dai Allah dai ya ba da zuciya da za a haka. Idan kai baka da hali, ka san wanda yake da halin da zai haka, dan Allah ka isa masa da wannan saƙon, saboda kai ma kai musharaka cikin samun lada. Mun tabbata a cikin wayanda suke bibiyan mu ba za a rasa wayanda suke da arzikin da za su iya haka ba insha Allah ta'ala. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda na faɗa, lambar shi, lambar sakataren mu shine 08066862571 insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum.
So saboda haka jama'a, game da Abin da ya shafi addini, dole mu tsaya tsayin daka, mu kuma tsare imaninmu, mu kuma za mu yi addini da gaske, mu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu kuma koyi addini, mu tsaya tsayin daka wajen addini ya kafa a zuciyarmu, imani ya tsaye. Kuma wanda suka musulunta, mu ƙarfafa musu gwiwa ta hanyar karantar da su addini da mu'amala mai kyau. Allah ta'ala muke roƙo ya wato ainihin ƙara buɗe zuciyar mutane su fahimci musulunci. Allah ya ce: "Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba." Allah ka ƙara ɗaukaka musulunci, ka yaɗa ta a duniya. Wannan shine, wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum.